Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Muhsin kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin kashi na 22 mun tsaya a da sauri ta rintsa idonta tunowa da ta yi irin munanan kalaman da ya rinka jifarta da su. Sai yanzu ta fara gane illar rayuwar bariki. Gashi da yanzu ya ci moriyar ganga ya da koranta, kuma ita ta tashi a tutar babu. Tunda babu abin da ta ƙaru da shi sai lalata mata rayuwa da yi. Sun daɗe haka babu wanda ya sake cewa komai. Ita Hajiya Mariya ta take da ƙawayenta, ita ko Amira ta faɗa kogin tunanin yadda rayuwarta ta fara lalacewa baya da wasu shekaru. Yauwa, za mu ci gaba. Tunda ta haɗu da Nura a hanyarta ta zuwa gidan wata friend ɗinta mai suna Nazila, yarinyar sosai babanta yake da kuɗi. Ya taɓa riƙe muƙamin ɗan majalisa na jiha a shekarun baya, kuma fitaccen ɗan kasuwa ne. A sukul suka haɗu har suka ƙulla abuta, tun daga nan suka zama ƙawaye. Da farko ta yi tunanin Nazila yarinyar kirki ce, sai daga baya ta fahimci yarinyar ta ƙware a wurin bin samari a hotel. Sai ta yi kwana 2 bata koma gidansu ba. Duk da bata shan komai na kayan maye, amma kullum tana tare da maza. Wannan dalilin yasa Amira ta fara yin baya da taron su. Ganin haka yasa Nazila zanyo Amira jikinta ta hanyar fara yi mata hidima da kuɗi. Kamar hauka haka take yi mata barin kuɗi. Ita ko Amira tuni ta saki jikinta ganin tana kyautata mata. Wata rana sun tashi daga sukul, Nazila ta buƙaci Amira ta raka ta gidansu. Gidansu wata ƙawarta. Bata kawo komai a ranta ba, ta bi ta suka tafi. Tunda suka je gidan, ta ga kamar babu mutane a gidan. Wata kyakkyawar budurwa ce ta fito tana yi musu oyoyo, cike da murna ta rungume su tana farin cikin ganin su. Cikin falon suka karasa, a nan suka zauna suna hira. Abinci ta gabatar musu da abin sha, sai da suka gama kafin wannan ƙawar ta Nazila ta yi mata bayanin buƙatar abin da suke nema a wurinta. Sosai Amira ta tsorata da jin abin da suka faɗa. Jiki na karkarwa ta miƙe tsaye tana nuna Nazila da hannunta ta ce, "Ashe Nazila iskanci ki ba iya maza ya tsaya ba. To ni ba zan iya rayuwar wannan ƙazantar ba, kuma daga yau babu ni babu ke." Kafin ta ƙara cewa komai Nazila ta watsa mata wani abu a fuskarta kafin ta yi wani yunƙuri ta tafi lu ta zube saman kujera. A tare suka saka dariya da ƙarfi suna tafawa. Cikin gogaggiyar murya suka ce, "Yarinya, an gaya miki zaki ci kuɗinmu a banza ne? Ai baki isa ba, dole zaki biya abin da kika ci." Daga haka suka cicciɓe ta zuwa bedroom. Haka Amira tana kallon suka gama lalata mata rayuwa, bata iya koda ɗan ɗaga yatsar ta ba. Tun daga ranar suka saka ta a ƙungiyar su. Wani lokaci takan bi samarinta ko ƙawayenta. Cikin zubarwar ƙwalla ta wuce bedroom ɗinta, tana jin takaicin irin wannan rayuwa. Lokuta da dama sai ta yi tana son dainawa, amma da an kwana biyu za su ƙara janyo ta. Addu'a ta yi Allah ya shirye su da duk masu aikata irin wannan rayuwa. Tunda ta shigo faɗin Anta Hajara take kallon ta, ganin yadda take faman doka murmushi. Saman kujerar falon ta zube tana cire mayafin kanta, cike da gajiya ta fara buɗe ledojin tana nuna ma Anta Hajara. Ita ma taya ta murmushin ta yi ganin yadda take cike da farin ciki. Cike da tsokana ta ce, "Ni ko dai ɗana ne zai zama sirikin namu, irin wannan hidima haka, gaskiya Siyama Faruk yana yi miki so na gaskiya. Gafa duk da haka ta faru amma bai canza komai ba daga kulawar da yake baki, sai ma ƙara ninkuwa da ta yi fiye da baya." Cike da fara'a Siyama ta ce, "A'a anti, ni fa ba shi nake ni fa anti ba shi nake nufi ba. Kuma ma ni ba yanzu zan yi aure ba." "To Siyama, idan baki aure ba me zaki? Komai daɗewa wata rana ai dole zaki rabu da su da mu." Zumburo bakin da ta yi jin abin da Anta Hajara ta ce, ledar kayanta ta ɗauka ta shige ɗakin su tana jin babu daɗi a ranta. Binta Anta Hajara ta yi da kallo tana ƙara jin tausayin yarinyar har cikin zuciyarta. Tun da ya idar da sallar magariba ya koma faɗin Hajiya Kaka, a nan ya kira wayar Ummi suka sha hirarsu cikin harshen Larabci gwanin sha'awa. Idan Muhsin ya juya harshen shi sai ka rantse da Allah cikakken Balarabe ne saboda yadda yake matuƙar kama da su. Haka ya ba Hajiya Kaka wayar suka gaisa kafin ya yi mata sallama yana katse kiran. Tun daga rana ake wasan ɓuya tsakanin Siyama da Muhsin, kwata-kwata ta iya dasa haɗa hanya. Shi ko kullum burin shi ya saka ta a idon shi, da a 'yan kwanakin nan so yake ji ta kusa da shi. Ranar Lahadi ya kamata ya koma amma kin tafiya ya duk da ya samu damar ganinta. Duk dan ya samu damar ganinta. Ita ko tana sane take ɓoyewa, ko faɗin Hajiya Kaka ta daina zuwa saboda ta san can ne wurin zaman shi. A ranar Lahadi ne da yammaci sosai Muhsin ya fito don zuwa faɗin kaka. Har ya kusan shiga ya hango samarin ƙannen nashi suna wucewa zuwa faɗin mama. A hankali shi ma ya juya akalar tafiyar tashi zuwa faɗin. Tun a bakin ƙofar falon ya fara juya haniyar cike da ƙaraji suke ihu wasu na tafi. Ga dukkan alamu dai Kallo ne suke yi. Cike da natsuwa ya tura ƙofar, jikin shi sanye da riga da wando na shan iska masu shegin kyau da ɗaukar ido. Babu wanda ya lura da shigowar shi sai Hindatu da take tsaye jikin ƙofar tana hango yadda suke ihu da murnar cin ƙwallon da suka yi. Hannuwan shi ya haɗe a ƙirjin shi yana kallon su one by one. Aƙalla sun kai kusan su 20, kama daga manya zuwa ƙanana, mazansu da matansu. Faruk, Jabir, Aliyu su uku suke zaune a bisa doguwar kujera, sai Sadiq, Nura, Ismail wasu suna sauran kujerun, inda a ɓangaren mata duk suna zaune saman kyakkyawan kafet, sai Zina da Rukayya da suke akan kujera mai cin mutum biyu. Khadija, Siyama da su Safina duk sun baje a ƙasa. Sosai abin ya bashi mamaki hango Siyama da yi ta yi rashe-rashe tana shan askirim kamar wata 'yar bebi. Shiru Anti Hindatu ta yi ganin yana yi mata alamar ta yi shiru da hannu. Tana son yi masa alamar su natsu, amma ba yadda za ta yi saboda yana kallonta. Tsakiyar falon ya fara takawa cike da jin haushin yadda suka cika gidan da hayaniya kamar wani gidan biki. Babu wanda ya lura da ƙarasowar shi wurin, kwatsam sai ganin mutum suka yi ya kashe TV, gaba ɗaya suka kalle shi. Cike da azama Siyama ta nufi ɗakin mama da gudu tana haki, domin kuwa ta san cewa ita yake nema. Tana gab da saka kafarta ta ji an janyo gashin kanta da ta yi maɗauri a tsakiyar kai, sai jelar da take yawo a bisa bayanta. Gaba ɗaya ta ji tayo baya alamun za ta iya faɗuwa ƙasa. Cike da ƙarfin hali ta faɗo kan shi. A tare suka sauke ajiyan zuciya. Ita ta yi ajiyar zuciya ne na jin bata faɗi ƙasa ba, shi ko jin ta a saman ƙirjin shi ya sa shi sauke ajiyan nan nauyin ajiyar zuciya. Yau ku yi haƙuri, yunwa nake ji ba. Kunnenta ya riƙo da ƙarfi, wanda saboda zafin da ta ji sai da ta saka 'yar tsuwa, domin Siyama ba ta so a taɓa mata kanta. Gaba ɗaya matasan da suke cikin falon ido suka zuba masa suna kallon wani sabon salon bariki wanda sai wanda suka san kan soyayya kafin suka iya irin shi. Banda Amira ta rintse idanta jin yadda sautin bugun zuciyarta yake buga da sauri da sauri kamar wurin zai tsage. Anti Hindatu saurin juyawa ta yi zuwa ɗakin su ganin yadda ya kanainaye ta yana ƙoƙarin yi mata kiss. Duk yadda ta so ya sake ta amma ya ƙiya. Shi ko hango yadda Amira take rintsa ido yake saka shi yin wani abun. Cike da zolaya ya Jabir ya taso ya riƙo hannuwanta yana cewa, "Sorry sojan mu, a yi mata haƙuri haka nan ba za ta sake ba." Sakin ta yi ya dunkuri kanta tare da cewa, "Zan kama ki ne za ki gane kuranki." Sakwato ya faru yayi yana kallon shi tamkar ba shi ne ya lalata rayuwarta ba, amma yanzu har wani borin kunya yake yi da barin jiki. Ya san ƙarshen zancen zai ce yana son aurenta, to shi kam ya yi ma kanshi alƙawarin ba zai bari haka ta faru ba, don ya ga alamar zai ba yarinyar wahala. Tunda ta samu yaya Jabir ya ƙwace ta, ta samu ta saɗaɗe ta bar cikin falon. Ɗakin mama ta shige, ganin bata a falon yasa ta yi kwanciyar ta saman kujera tana shafa kanta. Jin yadda wurin yake yi mata zafi, a saman leɓɓanta ta furta, "Ɗan bariki kawai, sai Allah ya saka min, mutum sai mugunta ya iya, ƙato da shi ya rinƙa cin zalin yara." Bayan Siyama ta shige ɗakin mama, shi ma fita ya koma fat ɗin Hajiya Kaka. Tun da ya koma aiki a washi garin ranar Litinin kenan, bai ƙara waiwayen estate ɗin ba har na tsawon sati 2. Bayan wata 2 haka rayuwar ta yi ta tafiya tana juyawa, duk da suna yawan yi waya da ummin shi, amma kullum addu'ar shi Allah ya dawo da ita gidan dadan shi. A cikin sati 2 wasu abubuwa sun faru, inda a ɓangare guda sauran sati 4 bikin su Muhsin kamar yadda aka saka rana. Wani abin mamakin kuwa yadda Siyama duk ta ƙara zama big girl ita, saboda irin kwanciyar hankalin da ta samu yasa jikinta ya ƙara murjiya abinta ta yi shargwanin kyau. Ya Faruk cewa ya rinƙa yi sai ka ce ita ce amarya. Ita sai dai bata ce komai ba, sai dai ta yi dariya duk lokacin da ta ji ya ce haka. Cike da jarumta ya duro garin ɗauke da alƙawarin zai je ya tunkari Uncle Ahmed da batun ko kuma ya kira Sarki Abdulkarim ya sanar mai abin da yake damun shi, don ya fahimci Uncle Yusuf da gaske yake ba zai ba shi auren Siyama ba.
To masha Allah, duka duka a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labari. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwanku, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ni ce taku har kullum Autar Arewa.